Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar ko da yaushe kuna tare da Maman Yasmin. Idan ku baƙi ne a wannan tashar tamu mai albarka, wato Labari na Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Ke kawo min cappa, bana kulawa, kuma ina da yaƙinin komai zan samu a jikinsu. Da wannan huɗubar ta shaiɗan, Kudirat ta fara yin nasara a kaina.
Bismillahirrahmanirrahim. Balagaggiya.
Kashi na 18.
Kudirat ta fara yin nasara a kaina. Wata bazawara ce ƙanwar matar ogana a gurin aiki. Wata rana mun fito da oga za mu je unguwa, ya ce ya yi mantuwa zai biya gida. Muka isa gida, ya bar ni a mota ya shiga ciki. Shiru kusan 20 minutes bai fito ba. Ni kuma na gundura da zaman mota. Don haka na fito na tsaya jikin mota ina danna wayata. Sallama na ji an yi min, na ɗaga bakina na amsa sallamar. Ta yi min murmushi ta ce, "Handsome guy, oga ya ce ka shigo ciki." Raina ya ɓaci da wannan rainin hankalin na oga. Bayan mintunan da ya ɓata mana har wani lokacin shiga ciki ne da mu. Ban da mafita bayan bin bayanta tana tafe tana karkaɗa mazaunanta. Tana wani kwarkwasa tun ban gane da ni take ba har na fahimta, amma sai na share. Mun shiga ta sauke ni a wani madaidaicin falo, ta kawo min tarkacen lemuka da abinci. Da farko ban yi niyyar cin abincin ba. Ganin amala ce da miyar ganye ya ja ra'ayina, na ware ciki na fara cin abincin lokaci zuwa lokaci ina kallon TV da take ta aiki. Kudirar da ke zaune tana ƙare min kallo ta ce, "Da alama kana jin daɗin abincin nan fa oga." Sai yanzu na dube ta, gajeriya ce, gajeriya fara zubin Yarabawan gaske. Na ja fasali na ce, "Na gode." Da haka na ci gaba da latsa wayana, can Okasha yaron oga ya zo ya ce na fito. Dama na ƙagara da kallon da wannan matar ke min, don haka na miƙe na fice muka fita da oga. Allah ɗaya daga wannan rana na manta da babin Kudirat, ashe ita ina ranta, ban san ta ina ta bi ta samu namba ta ba. Sai ga saƙonnin tayin kai sun fara faɗowa wayata, bana kulawa kuma bana bi ta kai, kai har ta kai Kudirat ta fara takowa tana zuwa gidana da zummar wai ta zo gaishe ni. Mukan gaisa na yi mata shiru shi ma dan ina ganin mutuncin matar oga. Ban son ta ji na wulaƙanta ƙanwarta. Ana haka na yi wata rashin lafiya da ban san ya aka yi ba, ni dai cikin dare na farka na ganni a ɗakina a kwance, na yunƙura na miƙe, kunne na jiyo min alamun ƙarar ruwa a cikin bayi. Duk da kasancewa ta mai zuciyar mazan fama sai da na ɗan razana, na miƙe tsaye jiri na ɗiba na. Na ji an yi saurin riƙe ni, muryar Kudura ta ce, "Ayya sannu oga, jiki babu ƙwari." Zaunar da ni ta na zuba mata idanu da tsananin mamaki na ce, "Me kike yi a gidana? Baki tafi gida ba har yanzu, 1:30 fa." Sunkuyar da kanta ta yi ta ce, "Ka samu rashin lafiya ne sosai da kake buƙatar kulawa, so ba zan iya tafiya na barka ba. Oga, ina son ka samu sauƙi sosai." Na ji daɗin yadda ta nuna kulawarta gare ni. Na miƙe ba tare da na ce mata komai ba. Na nufi bathroom, ban jima ba na fito na buɗe wardrobe na ɗauki abin da zan sa zan buƙata na nufi hanyar fita. Ta ce, "Oga, ina za ka?" A kasalce na ce mata, "Ki kwanta a nan, zan kwanta a ɗayan ɗakin." Ina faɗin haka na fice, ta cije yatsa tare da buga ƙwafa. Ni kam sallolin da ake bi na na yi sannan na kwanta. Daga lokacin nan Kudura ta fara fito min da asalin abin da take son sani. Ina dojewa, ni dai ban sanya aka yi ba, wata rana Asabar ina gida ban fita ba. Da yamma na ji ana knocking, na ba da izinin shigowa, ta buɗe ta shigo ta ci kwalliya ta yi kyau cikin ƙananan kaya. Tunda ta shigo ta yi masifar ɗaukar hankalina fiye da kullum, tana yauƙinta ta iso gare ni. Ban ankara ba sai jin ta ne a cinyata ta saƙalo wuyana da hannunta tare da ɗora lips ɗinta a nawa. Daga wannan ba zan ƙara iya cewa ga abin da ya faru ba, sai bayan tsayin lokaci na dawo nutsuwata. Wai na ganni tuɓe ni da Kudirat kwance a gado ɗaya. Ai kuwa na shiga damuwa na lokacin har na kasa jurewa. Nake ba ma wani abokina Shazan, ina jin kin san shi, shine yake nuna min to meye ma zan damu, kawai na saki jiki mu yi rayuwa. Daga wannan lokacin Kudirat ta sha wahala kafin ta samo kaina. Muka ci gaba da rayuwa da ita. Mun ɗauki lokaci aka ɗauke ni daga garinsu aka kai ni Port Harcourt. A can ne fa komai ya canza, na zama cikakken mazinaci. Ta kai ma bana iya ɓoye ta sai.
Iyayena kawai. Amma kuma fa lamarin aure da zancensa duk sai suka janye, bana ƙaunar a yi min maganar aure. Yanzu za mu ɓata da mutum duk kusanci. Haka na ci gaba da gudanar da rayuwata, likafar arzikina sai bunƙasa take yi. Ina rayuwa ta hutawa, holewa da fantamawa. Jafar abokina ne kuma ɗan uwana ne da Mai Martaba ya sama masa aiki lokaci ɗaya. Shi ne kawai yake yi min nasiha da nuna min wannan rayuwar da na zaɓa ba daidai ba ce. To shi ma ba barinsa nake yi ba. Nakan cinye mutuncinsa tsaf, na ƙara masa da warning akan ya daina shiga rayuwata. So shi ne ya fara kai wa mom tsegumin halin da nake ciki. Ita kuma mom irin mutanen nan ne da ba sa yarda da laifin nasu. Take take ce masa za ta bincika. Da kira ni tana bugun ciki na, na zille mata, da haka ta bar ni har na yi nisan da na yi a wannan duniya. Wata harƙallar kasuwanci ce ta shigar da ni Kano tun a Lagos. Wani abokina ya bani number Zubair Kawali. Ya ce idan na je ina buƙatar mai ɗauke kewa na neme shi. Shiga da na sauka a wani hotel nan Tarauni, har na kwanta na ji ba zan iya rayuwa babu mace ba. Wannan ta sa na nemi numbarsa na kira shi, bugu ɗaya ya ɗaga, muka gaisa, na sanar da shi abin da nake buƙata. Ya ce min to bari ya duba min ya gani. Cikin abin da bai wuce awa ɗaya ba sai ya kira ni yake ce min an samu wata zazzafa, amma fa ta yanka kuɗi da yawa don Abuja ma za ta wuce ya dakatar da ita. Ban ja ba na ce su zo, suka iso na fito. Tun daga kallon yarinyar na ji bata kwanta min ba. Ya ce ranka ya daɗe, wannan sunanta Basira, ita alhazan birni ke yayi. Yanzu duk irin salon da kake so za ta yi maka, ga ta nan ku daidaita. Jan hannunsa na yi muka keɓe, na dube shi na ce bata yi min ba. Ba taste ɗina ba ce, a nemo wata. Da mamaki ya ce duk haɗuwan nan Alhaji, ni kaina da ban kai ba na haɗiyi yawu. Zubinsa idanu na yi, nan ya fito da babbar wayarsa ya shigar min ɓangaren hotuna ya bani, ina dubawa ina dubawa har na zo kan hotonki. Nan na ci birki na zuba miki idanu ina miki kallon ƙurilla da sha'awa. Zubairu ya ce oga, an samu ne? Nuna masa hoton na yi, ya karɓa ya duba, ya ɗago ya dube ni ya ce wannan ƙwailar? Numfashi na sauke na ce ta yi min. Shiru ya yi can ya ce ba zan ɓoye maka ba, wannan tsatso na ce, ‘'yata ce ta cikina, Safiya kenan. So gaskiya ba ta wannan harkar, amma idan kana so zan iya farauto maka ita, domin ni in dai da kuɗi komai mai sauƙi ne. Zuba masa idanu na yi ina mamakin kalamansa, amma kwaɗaituwa ta gare ki bai bani damar yin wani furuci ba. Sai tambayarsa na yi kamar nawa? Babu kunya ya ce min idan iya dare ɗaya ne zan bashi 250,000, idan sati ne kaza, idan wata ne kaza, idan kuma hayar ki zan ɗauka na shekara kamar 2 ko 3 to zan bashi miliyan 6, amma na fara saka masa 4, gobe da safe idan na koma gida sai na zo na ɗauke ki, saboda baya son a tafi da ke inda za ki ba da matsala. Har ya ƙara min da cewa ke ɗin ce baki da rabo, ya ba wani bayamale hayarki kika ƙi yarda, yanzu in na bashi kuɗin zai tura wancan kuɗinsa ne sai ya san yadda zai yi ya bani ke. Da wannan tura masa 4 miliyan ɗin na koma ciki, ya ɗauki tsumman da ya kawo min suka tafi. Da safe kuwa sai ga kiransa, ya bani adres da komai, na biyo hanya ina yin fakin ya fito da ke ya jefa ki a motar. Tashin farko kallon fuskar mahaifiyarki da ta biyo bayan ku tana kuka shine ya kashe min gwiwa, har na ji a raina anya kuwa ke ɗin ba 'yar tsuntuwa ba ce ko kuma 'yar wannan baiwar Allah da take kuka, shi kam ina jin kamar babu alaƙa. Daga wannan lokaci muka fara rayuwa da ke har kawo lokacin da muka da komai ya gudana. Na sani na aikata babban kuskure da ƙaddara ta hukunta mutuwarki ta dalilin haihuwar Amjad, amma sai Allah ya sanya ta zamana saɓanin hakan. Yanzu abu ɗaya zuwa biyu shine matsalata a rayuwa: furucin mom da Mai Martaba da kuma lalurata da na kasa samo bakin zaren warware ta. Na daɗe ina tunanin wannan wace irin rayuwa ce wannan, wanne irin uba ne da ya zaɓi 'yan canjikan da ba za su gama masa rayuwa ba akan sauke haƙƙin da Ubangiji ya ɗora masa. Safiya, tun kawo ki gidana ba ƙiyayya ba ce ta sa na karɓe ki a rayuwata. Ba na zama da abin da ba na so, sai dai abu ɗaya da ya nemi gagarata, ko da yake shi ma ba gagarata ya yi ba. Barinsa na yi. Safiya, na sani kin yi bakin ƙoƙarinki wajen ganin kin kare kanki kuma kin yi try, sai dai faɗowarki ko mata ya gaza tsallakar da ke. Tabbas kin yi ƙoƙari a matsayin da kika taso na tasgaron tarbiyya. Da wannan nake so ki bani dama mu yi rayuwa mai tsafta ni da ke matsayin ma'aurata ba maɓarnata ba. Safiya, kin ji tsoro da na ce miki ina cikin halin larura sama da shekara 2. Ki tambaye ni meye matsala ta mana. Ɗagowa ta yi da idanunta da suka rine suka yi ja, ta janye hannunta daga riƙon da ya yi mata.
Ta kai hannu kwarmin idanunsa cike da kasala ta ce, "Me kake tunani da rayuwarka game da Hajiya Iyani?" Bai son sanya wa zuciyarsa zargi, hakan ya sa shi miƙewa. Ya ce, "Babbar matsala ta a yanzu ita ce larurar da ke damuna shekara 2 bana a matsayin namiji. Ba zan iya biya wa kowace irin mace buƙata ba Safiya. Wannan ita ce damuwar da ke gabana ba waccan ba." Zuba masa idanu ta yi tare da haɗiye wani abu da ta ji ya tsirga zuciyarta. Ta miƙe ta ce, "To me zai dame ka da son sai ka biya wa mace buƙata bayan wanda ka ci a baya? Ai kawai ka yi zaman ka haka, ka yi ta istighfar har Allah ya kawo maka mafita." Bai yi tunanin abin da za ta faɗa masa kenan ba. Ya yi zaton yanayin da ta nuna lokacin da yana ba ta labarinsa na tausayi ne, ashe ba haka ba ne. Bin bayan ta yayi da kallo, ta shiga ɗakin da ta kwana jiya ta fara rage kayanta ta faɗa wanka. Ko da ta fito sallar azahar da la'asar ta gabatar ta zauna saman sallaya sosai. Tunanin Kumbo yana damunta a wannan lokacin, musamman da ta haɗu da Baffe ta ga matsayin da yake ciki a Lagos. Allah ya sani an ce tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah, amma ita yanayin bai sa ta ji tana tausayin Baffe ba. Ji take ma dama tana da dama ta ƙarasa shi, dan ta haƙiƙance rage mugun iri a doron ƙasa ne. Wayarta ta ɗauka ta latsa lambar Dr. Salima, sai da ta yi ringing sau uku tana katsewa sannan aka ɗaga. Ta yi sallama cikin sanyin murya da yanayin tsoron yadda Dr. Salima za ta amsa mata. Maimakon ta ji wani abu na ba daidai ba, sai ta ji ta saki ihu ta ce, "Haba Safiya, me yasa kika yi min haka? Na ɓata dare, na ɓata rana, na ɓata lokaci mai tsayi ina neman inda zan ganki. Ganin ya gagare mu. Wannan abu da kika yi min ban ji daɗinsa ba." Gwaron numfashi ta sauke ta ce, "Ki yi haƙuri min, ba zan iya zama a wannan yanayin ba ne, shi yasa na zaɓi yanke alaƙar har zuwa lokacin da komai zai yi daidai. Wallahi amma kina raina. Na kasa manta alkhairin ki gare ni. Ban taɓa kallon wani mutum da alkhairi kamar ki ba." Nan suka shagala da hira lokacin da Safiya take bata labarin tana hannun Hisham da abubuwan da suka faru. Ba ƙaramin kaɗuwa Dr. Salima ta yi ba. Ta ce, "Anya Safiya, ina jiye miki tsoron Hisham, lamarinsa ya firgita ni fa." Ita kanta Safiya sai da ta ƙara jinjina abin ta ce, "Kuma mom, kin san wani rikici? Ƙawata Sakina ta makaranta a nan Lagos da nake baki labari, ba ta ƙaunar kalmar kishiya. Kin tuna ta? To ita ce matarsa, kuma a gabanta na farke komai ɗazu. Ni tun lokacin ma ban ganta ba. Gashi mom ɗinsa ta kafe akan sai ya sake ni, shi kuma ya ce kar na damu za ta sauko." Numfashi Dr. Salima ta sauke ta ce, "Duk ba matsala ba ne wannan. Ni dama na san duk ranar da gaskiya ta yi halinta za a sha ƙwarbai, amma kuma komai zai wuce. Yanzu labarin Kumba nake son baki. Tana nan Abuja. In faɗa miki ita da Safwan ta auri wani ɗan kasuwa. Ina bincike tana bincike muka haɗu. Ranar da ta ji abin da ya faru da ke, ta yi kuka ta yi wa Baffa Allah ya isa ta fi dubu. Da ƙyar ita da mijinta suka bani na taho akan cewa za su ci gaba da neman ki. Yanzu a yau zan ba wa Kumba labarin komai. Na san in an kai gobe da ƙyar ne za ta tako ta zo ta ganki." Sallama suka yi ta miƙe kan sallaya jiyo gudun Amjad ya sa ta miƙe ya shigo da gudu ya faɗa jikinta. Hisham na biye da shi suna dariya. Ta kalle su ta kawar da kai. Hisham ya kwantar da kai ya ce, "Yanzu na samu kira da wata baƙuwar namba ana sanar da ni muna da baƙi a airport ƙarfe 6 na yamma." Bata ba wa batun muhimmanci ba ta ce, "Allah ya kai mu." Sosai Hisham bai jin daɗin yadda take basar da shi, a tunaninsa ya kamata ya samu sauƙi ta ɓangarenta. Yinin ranar yana manne da ita duk ya sa mata damuwa, ita kuwa ƙasan zuciyarta na raya mata ba fa za ta rayu da shi ba, ba ta jin sa a ranta matuƙar gatanta kumbanta ta bayyana. To kuwa za ta nemi rabuwa da shi, ita ma kamar yadda mahaifiyarsa take so. Kamar yadda ya sanar da ita, 5:30 suka fito suka je domin taro baƙin. Yadda ta ga an jera motoci har uku, abin ya bata mamaki. Da ke miskila ce bata tanka ba, ta ci gaba da latsa wayarta. Zuwan su airport ɗin ne ya zo mata da sabon yanayi. Ta tsinci kanta a duniyar daɗi da bata taɓa tsintar kanta a ciki ba. Ta saki Amjad ta kwasa da gudu da mugun gudu, ita ma Kumba nufo ta yi suka haɗu a tsakiya suka rungume juna. Da wata irin murna mara misaltuwa suka fashe da kuka. Kumba na mammatsa jikin 'yar tata da ta ce, "Ya tuna, ina kika shiga a duniya kika ɓace min, babu ke babu labarin ki." Cikin shauƙin ganin abin da ka daɗe kana nema Kumba ta yi wannan furucin. Safiya kuwa ta kasa furta komai sai hawaye kawai da take matsewa tana ƙara shigewa jikin Kumba. Hisham da ke ɗauke da Amjad tausayinsu ya sa shi share hawaye. Sun daɗe kafin su samu nutsuwa. Dattijon mutumin da suke tare da Kumba da kuma Dr. Salima ya ce, "To Hajara, mu ƙarasa a samu guri a nutsu sai a yi jajen a zaune." Murmushi Kumba ta yi ta ce, "Barna Alhaji, yau gani ga Safiya ta."
Ban yi tunanin zan tsince ta da kyakkyawan yanayi haka ba. Dungumowa suka yi suka nufi gidan su Safiya. A falon suka baje aka ƙara gaisawa suka ci gaba da hirar yaushe gamo. Mazan ba su shiga ba sai Isha bayan komi ya nutsu ne. Ya nutsa ne Alhaji Hamza ya ce zai je gidan abokinsa, a can zai sauka. Hisham ya so ya zauna a nan amma fir ya ƙi. Haka ya kai shi unguwar Alƙali ya dawo. Da Kumbo da Safiya da Dr. Salima suna ɗakin da aka sauke su. Kumbo Safiya ina ka saka ina ka aje take yi da su. Ba su suka samu nutsuwa ba sai wajen 9. Kumbo ta dubi Safiya ta ce, "Yatu, haƙiƙa jahilci ciwo ne mai wuyar magani. Ƙarƙashinsa duk wata ɓarna ta faru a baya. Tabbas da a ce na tsaya na yi ilimi a Tawa gurin Yaya Munkaila, ban biye wa son zuciyata na zaɓi Zubair akan komai ba, da ba mu tsinci rayuwarmu cikin wannan halin ba. Yanzu dai gashi babu abin da zaɓin nawa ya ja mana daga ni har ku sai zubar hawaye da tambele wanda wani mikin har mutuwa ba zai goge ba. Safiya, ki yafe min sakacin da talauci da jahilci ya sa ni yi da ke har wannan gingimemiyar ƙaddarar ta faɗa miki." Rufe wa Kumbo baki ta yi ta ce, "Don Allah ki daina kuka Kumbo. Duk abin da ya faru ya riga ya faru, ya za a yi?"
Labarina Hausa Novels.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Labari na Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.